من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu yau 26 ga watan Ramadan, wata na tara na shekarar musulunci, hijirar sayyidul wara sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda ya zo daidai da 27 ga watan huɗu shekara 2022 miladiya annabi Isa alaihi salam. Insha Allah yau muka fatan mu tsaya ga karatun da muke gabatarwa a wannan masallacin na Bilal na wannan shekara tafsir, sai dai in mun dora bayan sallah na wani karatu na daban insha Allah. To muna kusan ƙare suratul baqara da yake bara muka fara ta, bana muka ishe ta kenan insha Allah. Mun tsaya aya ta 100 a 286. A za mu tashi aya ta 285 za mu tashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا.
وارحمنا أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين.
Na'am. Allah ta'ala ƙarshen wannan sura, ayoyin ga biyu suna cikin mayan-mayan ayoyi masu daraja kamar sauran ayoyin Alƙur'ani. Allah ta'ala ce amanar rasul, manzon Allah ya gazgata, ya yi imani. Shi na malam na ya ce wa huwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine aka nihi da ar-rasulu nan. Dama na cikin muƙami da Allah naɗa mai bashi. To ya yi imani, ya gazganta bima unzila ilaihi, abin da aka saukar zuwa gare shi, min rabbihi, daga ubangijin shi, min alquran. Kaga Allah shi ya shaidi imanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ci gaba da cewa wal mu'minun, su ma mu'minai, sai an kai adafin su ga manzon Allah sallallahu alaihi, su ma sun yi imani. Kullun, kowane ɗaya daga cikinsu, amana billahi, ya yi imani da Allah, ai kulluhum, kowane ɗaya daga cikin sahabbai. Don wasu masana suna ƙoƙarin su ƙididdige yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma gaskiya abu na da yake yana da wa'a ƙidandance su, saboda shi sahabi duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi sahabi ne. To wasu da sun karɓi musuluncin gwargwaron abin nan da sun ka sani saboda su tabbata Allah da shi, wasu kuma sai su tsaya kusa ga annabi. To kaga kidandance su abu na mai matuƙar waya, sai dai malamai suna ijtihadi wajen kwatanta yawansu. To kowane ɗaya daga cikinsu ya yi imani da Allah, kuma duk mun shaida haka nan. Wa mala'ikatihi, kuma kowane ɗaya daga cikinsu ya yi imani da mala'ikun Allah. Dama yana cikin arkanul iman, saboda su ma mala'ikun Allah ɗaya san adadin abinai da manya-manyan da waɗanda suke bai da wasu daga cikin duk dai kai dai ka yi imani da su, ba gane su ba, don ganin su kuma wani gaibi na daban. Wa kutubihi, kuma sun yi imani da littafin Allah. Ga wagga ruwaya ta da muka karatu ta Hafs, an taho da shi wa kutubihi, amma wata kira'a ta sauran makaranta suna kiran kitabihi. Wa rusulihi, kuma sun yi imani da manzannin Allah. Su ma manzannin Allah mun san dai Qur'ani ya ambaci guda 25, kuma nassin Qur'ani ya ce wasu mun haɗa masu, wasu kuma lam na qasusan alaika, mun baka labarin su ba. Su ma dai suna faɗin 8,000 na dami, suna ta kawo ƙiyasi. To duk dai manzannin Allah gaba ɗai muminai sun yi imani da su. Ya ƙuluna, suna cewa la nufarriqu bayna ahadin min rusuli, mu ba mu rabawa ɗaya daga cikin manzannin Allah mu ce wai gawa ne shi an namu ne ba namu ba, a'a. Fa nu'minu bi ba'din kama fa'ala al-yahud wan nasara, kamar su ce sun yi imani da sashe amma ba su yarda da sashe ba, kamar da Yahuda da Nasarawa sun ka aikata. To su sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mu da annabiyansu muna biye da su. To duk mu ba mu raba su mu ce wani mun ka da shi, wani ba mu yarda da shi ba. So sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su magana guda tawa da Allah aza su da annabi haka suke. Don an ce su Yahuda cikin wata aya, wa iza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina. In aka ce musu yi imani da abin da Allah saukarsuwa ga wasu manzanni, sai su ce a su dai suna imani da abin da aka saukar musu kawai, Wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kahirce ma duk abin da ba a bayan abin da an ka sauka musu. Alhali wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahu, abin nan da aka sauka suwa gaskiya na kuma shina gazganta abin da a tare da su, amma kuma sai su ƙi yadda. Ga dai ayoyi na an tsaro waɗanda suka nuna musanya wasu da ƙin yardarsu, suna raba tsakanin manzanni. To mu duk mun imani da su, ba mu raba tsakaninsu. Wa qalu, hayyo da su sahabbai suna cewa sami'na, mun ji, ma amarna bihi, abin da aka umarce mu da shiya, ji kuma na karɓa, wa da'ana, kuma mun yi da'a. Haka dai hayyo ba su cewa kamar yadda Yahuda ka cewa sami'ina wa asaina, don sun haɗe haka nan cikin wata aya ga tana da tsawo cikin Suratul Nisa. Ko ya ƙulu na sami'ina wa asaina, suna cewa sun ji amma sun saba. To sabai suka ci ba mu ce haka nan. Wa qalu aidan, kuma su sahabbai suna cewa kuma nas'aluka ghufranaka, Allah muna roƙon gafararka. Rabbana, ya ubangiji mu, ilaikal masir, zuwa gare ka makoma take. In an mutu kowa ranar ta da bayi, kowa ga Allah zai koma. La yukallifu Allahu nafsan, Allah baya azama rai illa wus'aha, sai abin da take iya. Ma'ana Allah bai tilasta ma rai abin da ya karhinta. Dama addinin Musulunci Allah ta'ala faɗi cewa wato babu wani waya ga addini. Shi addinin Musulunci addini ne samha, mai sauƙi. Don haka duk abin da aka azama bawa, abin da shi ka iya yi na. Don haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba a tilasta ma Allah bai tilasta ma rai sai abin da take iyawa, ba a mata abin da ya ƙarhinta. Ma ta sa'ahu qudratuha, abin da take iya ta yi, ikon ta shi aka aza mata. Laha ma kasabat, ita nan ma kasabat, abin ta aikata, laha, ya tabbatar mata, min alkhair ay sawabahu, mahama qalla, duk wani abin ne ya karamta, inna alheri na to yana nan akanta. Wa alaiha makatasabat, kuma yana akan ita na abin ta aikata wanda ba daidai ba. Ta an ka ce laha, abin da an na ƙwarai kenan, na an ka ce alaiha, abin da ba na ƙwarai ba kenan. Min shar ai wuzrahu. Wala yu'khazu ahadun bi dhanbi ahadin. Dama ga tsarin Allah, addinin Musulunci, ba a kama wata rai da zunubin wata rai, kamar da Allah ce wala taziru waziratun wuzra ukhra. Wato Allah baya kama wata rai da laihin wata rai, sai dai abin da ran kowa abin da aikata shi zai girba. Allah ka ba mu ikon aikata daidai. Allah ta'ala ce daga cikin abin da sun ma'allamahum kaifiyatar du'a, sannan Allah sanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa ne wanda ya kamata su yi addu'a. Wa ƙala, Allah ya ce ƙulu, ku ce, rabbana, ya ubangijinmu, la tu'akhizna in nasina, Allah kada ka riƙe mu da azaba inda mun kamanta, aw akhtana, ko kuma inda muka yi kuskure mun ka ba abin da daidai, Allah kada ka kama mu, kama akhasta bihi man qablana, kamar yadda ka kama waɗanda suke gabaninmu. Wa qadar fa azalika an hazihi al-umma, haƙiƙa an ɗauke wannan ga al'umma, kama warada fil hadisi, kamar yadda to cikin hadisi wanda yake watan hadisi ya tuzgo da wannan magana, hadisin da Ibn Majah ya hitar da shi, wato hadisi na 3045. Shi ma Ibn Hibban ya hitar da shi hadisi na 7219. Hadisin na Abu zai rawaito shi, Allah ya ƙara masa yarda shi da baba ne, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rufi'a an ummatil khada'a wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Kuma hadisin sahihu ya inganta in ji Hakim. Annabi ya ce an ɗauke daga al'ummata kuskure, ma'ana ba a rubuta musu laihi inda suka yi kuskure ko suka yi mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta su aikata, duk Allah ya hima al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaga wannan ya fassara wannan aya da muka gabatar cewa rabbana la tu'akhizna in nasina, Allah kada ka yi mana azaba ko ka riƙe mu da azaba inda muka manta, aw akhtana, ko kuma muka yi mantuwa. Shi yasa ko cikin azumin ga da muka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci da mantuwa to Allah ya ciyar da shi ya sha da shi, shi wuce da azumi ne. Kaga wannan yana cikin watan rangwame na addinin musulunci. Waton kamar yadda ka aza shi ga waɗanda suke gabaninmu, to mu Allah kada ka kama mu da wannan laifin. Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tahmil alaina isran, Allah kada ka aza mana wato abin da ka nauyar da mu, kada ka aza mana nauyin abin da ba mu iya. Yathqulu alaina hamluhu, wanda yana nauyar da mu mu ɗauke shi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kamar yadda ka aza shi ga wanda suke gabanin mu, bani Isra'ila kenan, min qatalim nasfi tawba, su in suka aikata aikin zunubi to Allah bai yahe musu sai junansu sun kashe junansu, sannan Allah ya karɓar tubansu. Kamar da Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhazikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqatulu anfusakum. Lokacin suka bauta ma ɗansa ɗan maraƙi, an ka ce abin da a tubansu to kowa ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwa ne, sai aka sauka musu wani duhu haka sun kai ta kashe junansu, sannan Allah ya karɓi tubansu. To kaga mu Allah ya mana rangwame, don haka Allah kada ka aza mana abin da yake mai nauyi ne ba mu iya shi, kamar yadda ka aza shi ga wanda suke gabanin mu, su ne bani Isra'il. Ko kuma cewa in za su hidda zakka, wa ikhraj rubu'ul mali fi zakka, su ga addinin su in mutum zai hidda zakka sai ya kasa kashi huɗu ya hidda ɗaya cikin huɗu, kamar kila in 40,000 na sai ka hidda 10,000. To mu addinin mu sai dai ka kasa 40 ka hidda guda cikin 40. To Allah kada ka jarabe mu da wannan. Haka kuma daga cikin tsananin da Allah ya musu, idan mutum najasa ta taɓi jiki ne, sai dai bai duci shigo ga wurin nan sai jini ya hito, sannan ya samu wurin ne ya tsalki. Kaga mu kuma sai ka saru haka wanke sai ka ci gaba da ibadarka. To shi an manufa cewa Allah kada ka aza mana nauyayen abubuwa na wanda ba mu iya, kamar da ka aza waɗannan nauyin akan wanda suke gabanin mu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana, ya Allah kada ka aza mana abin da ba mu da iko ga yi ne, ba mu da iko aiwatar da shi, wato aza mana ibada da ba mu iya yi, Allah kada ka aza mana wannan. Min at-takalifi wal bala, Allah kada ka aza mana wannan. Wa'fu anna, Allah ka yi mana rangwame, ka yi rangwame gare mu, wato ka yahe mana zunubanmu. Wa gafir lana, Allah ka gafarta mana. Warhamna, Allah ka ji kanmu. Anta maulana, Allah kai ne majibincinmu. A gane ko? Kamar da Allah ya ce waton Allah shine waton ni'mal maula wa ni'mal nasir. Lokacin da kahiran Maka suna Annabi sallallahu alaihi wasallam gori, wai lana Uzza wala Uzza lakum. Annabi ya ce ku ce musu lana maula wala maula lakum. Wai su suna alfahari, wai su suna da wai suna da Uzza, wai musulmi ba su da Uzza. Annabi ya ce to kuma san musu da ansa, ku ce muku lana maula wala maula lakum.
Muna da majibincin mu Allah, ku babu majibinci gare ku, wanda gunki ya zama majibinci ne ai aka maƙiyansu. Wani yana daga cikin aikin Allah taimakon waton dama Allah ce wa inda jundana lahumul galibuna. Allah ce dama runduna tai to su an masu rinjaye akan maƙiya. Kuma Allah ce waton shi ya rubuta maka ne a gane wa kana haqqan alaina, ya ce nasarul mu'minina. Allah ce haƙƙina a kai ne ya taimaki mu'minai. A gane ko? Sannan ya ce kuma Allah ya rubuta maka ne waton lalle sai ya rinjayar da masoya ne da kuma shi kan shi addini ne akan waɗanda suke maƙiya ne, su aka kafirai. To wannan addu'a muna yawaita yin ta a kowane janibi na zikirin Allah saboda samun Allah ta'ala shi karɓi addu'o'inmu. Cikin hadisi ya taho cewa lokacin da aya ga ta sauka, faƙara a sallallahu alaihi wasallama, an ka ce annabi ya karanta ta, waton ƙila lahu aqiba kulli kalima, sai ƙarshen kowace kalima ana ce mai qad fa'altu, Allah na ce na aikata hakan, duk kun ka abin ga Allah ce ya yahi, ai qad ajabtu du'a aka, annabi na karɓi addu'a ka, kuma da lubuka da abin da haka ba da. Annabi duk ya taho da nan inda mun ka taso, inda Allah ta'ala ce wato rabbana wala tuhammil ma la daqata lana bi, sai Allah ya ce an karɓan ma, wa afu anna, Allah ce an karɓan ma, wa gafir lana, Allah ce an karɓan ma, warhamna, Allah ce an karɓan ma, fansurna alal qawmil kafirin, sai a ce an karɓan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kalma kalma annabi sai Allah ce an karɓa maka. An gane ko? An ruwaito hadisi daga Mu'az ibn Jabal annahu kana idza faraga min qira'ati hadhihi sura, ko yaushe in ya kare karatun wagga sura, don hafiz na mahaddacin Qur'ani na, shina cikin manyan manyan sahabbai da suka harci Qur'ani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mu'az ibn Jabal. To duk ya to ƙarshen sura ga ya ce wansurna alal qaumil kafirin, sai ya ce amin. An gane ko? Sai ya ce amin. Shi ka ce haka na hadisi na mursali kenan, ba hadisi na daga annabi ba, amma shi Mu'az ibn Jabal to duk ya to ƙarshen sura ga sai ya ce amin, don addu'a ta kayo, to sai ya ce amin, Allah karɓa. Dama amin kina cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, ma'ana wai abin nan istajib ya rabbi, Allah karɓa mana. Amin suna ne na Allah. Malam ce ga wani fa'ida, wa qadar waya Muslim, Muslim ya rawaito hadisi an ibn Mas'ud al-Ansari qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man qara hatayn al-ayataini, duk wanda ya karanta waɗanga ayoyin guda biyu min akhir suratul Baqara, na ƙarshen suratul Baqara, fi lailatin kafatahu, ƙarshen dare. Shi yasa tana cikin da aka son kamin ka kwanta ka karanta ta. In ka karanta ta ayoyin ka guda biyu da amar rasul zuwa nan wasu na alƙamar kafirin, aya biyu kenan, to sun ishe ka, ma'ana kariya Allah ta ishe ka ta hanyar karanta su, Allah zai tsare ka kai bawa. Kila wata fasara an ka ce an ƙiyamin laili, ta isan mu bawa daga karatun dare kamar tsayuwar dare da aka yi. In ka karanta waɗanga ayoyin guda biyu to ka samu wannan lada tsayuwar dare. Wa fi hadisin, cikin wata ruwa hayyo dai an ce man qara'ahuma ba'da al-isha marrataini ajaza'atahu an qiyamil laili, duk wanda ya karanta amar rasul so biyu, kakkai ka faro amar rasul, kakkai fansuna alqamil kafirin, ka sake komawa, to sun ishe, sun wato isa mutum daga tsayin da wato tsayo za a baka lada wanda ya kiyamu laili, sallar tsayin dare. Wannan yana cikin falala ita ga sura, ita wannan abin nan, wannan ayoyin guda biyu na suratul Baqara. An zo da ita fa'idodi suna da yawa, amma dai taƙaice ana son kowa in ya shiga kwana, to kamin ya kwana ya ka kwanta, bayan ka yi addu'a kwanci, to ka karanta, an ce annabi na karanta amanar rasul, yana karanta ayatul kursiyu da amanar rasul da kuma qul ya ayyuhal kafirun kamin ya kwanta.
Ko kuma in yana kwance bisa kundukukinsa, dama Suratul Ikhlas ya kai da kula'uzai guda biyu ya tuha shaha ma jiki ne. Wannan iskan na bakinka in ka abin ga sai ka shaha ma jikinka. In kana kwance wurin kwanciyarka sai ka karanta amanar Ayatul Kursi da Amanar Rasul da irin suratul abin nan Qul ya Ayyuhal Kafiru. To wannan yana cikin abin da malamai suka kawo na fa'ida ga waɗanga ayoyin masu girma. Kuma insha Allah in dai kana yin su, to Allah zai ma abin ga. Na karanta cikin wani littafi da aka ce ma Mafatihul Faraj, an ka ce wani mutum ne ɗan kasuwa, shina kawo falalar waɗanga su ayoyin. Da ya zo wani wuri ya sauka wani gari, sai ya nemi a bashi masauki, sun ka ce a'a, ai sunan ba su yarda da baƙi ba, saboda irin kamar a ce yanzu halin da ake ciki. Ya ce to shikenan. Sai ya ɗauko ɗan ƙumshi ne, sai ya ga wani kangon gida, sai ya tafi nan ya shiga ya aje kayanai. Kamin ya shiga ya yi a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. To da ya shiga aji sai ya karanta Ayatul Kursi da Amanar Rasulu, sai ya kwanci ne. An ka ce ko da aka zo sahi gidan, duk an iske abubuwa ga su nan sun ƙoƙƙone. Ashe duk iskoki na waɗanda suke dama wurin zaman su na sauka. Amma karanta waɗanga ayoyin duk Allah ƙoƙƙone mai su, saboda imani ne. Don imanin ka shi ka taimaka maka. In baka yi imani da abin, ko ka karanta bai tasiri. An gane ko? To saboda haka akwai muhimmancin ka ɗauki wannan abu ibada ta, kuma Allah zai shiga ciki. To in kai kuma insha Allahu Allah zai taimaka maka. Saboda haka irin duk abin da ka ga dai za ka yi, duk wani bagala wani mai da kai gidanka, to waɗanga azkar su adda muhimmanci. Don kana a gidan haka security ka fito waje a haɗe ka, to kaga security na gida bai amfani ba. To ana son koyaushe dai irin waɗanga azkarun, in mun kai sallar subahi mu tsaya mu yi su, in mun kai sallar magariba kayan mu bar wuri mu tsaya mu yi su. Su za su ba mu kariya daga Allah, saboda koyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka Amanar Rasul tana cikin ayoyin da annabi karanta na neman Allah tsari da suwa. Mu ma mu yi ƙoƙari mu aikata, Allah ka ba mu ikon aikata. Yawa musulmi, insha Allah nan za mu tsaya ga tafsirin mu na wagga shekara. In muna da rai insha Allah shekara mai zuwa sai mu ɗora surata Ali Imrana. Kamar yadda malamin mu da ya rufe tafsir, Sheikh Ali Sani Adara, ya ɗaya mana talhisin abubuwan da ya yi. To mu ma gaskiya waɗanda suke bai da mu dai mun karanta abubuwa da yawa. Don Suratul Baqara ha, malamai magabata sun ce ta ƙunshi hani 1000, ta ƙunshi horo 1000 cikinta. Akwai horo 1000, akwai hani 1000. A yi kaza, a yi kaza, akwai shi 1000 ciki. A bar kaza, akwai shi 1000 ciki. To kuma lalle in ka dibi abin ka tsaya kai nazari, don kusan kowace aya za ka ga ta ƙunshi hukunce hukunce da yawa. Yanzu ku dibi da inda mun ka faro karatunmu, muka zo muka yi batun ayyukan hajji, muka gama batun ayyukan hajji, mun ka dawo mun ka shigo batun yaƙi, yadda Allah ce a yaƙi kahirai. Muka dawo muka shigo abin da ya shahi kasuwanci, abin nan diya, abin ga wasiya. Muka dawo muka yi magana azumi, hukunce-hukuncen azumi, ga hukunce-hukuncen haila, duk mun ambace su. Muka dawo kuma aka yi magana infaki, yadda za mu ciyar da dukiyarmu yadda Allah ka son mu ciyar. Muka dawo aka yi magana kasuwanci. Muka dawo an kai magana bashi. Gasu nan dai duk da cikin wagga aya. Muka dawo muka yi magana yadda aka shugabanci can cikin wajen batun Ɗaluta ko, inda Bani Isra'ila suka yi magana suna son annabin su roƙi Allah ya ba su malika. Mun kai magana yadda aka naɗa shugaba ko, ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Duk mun karanta shi. Abubuwan da muka karanta suna da yawa kuma sun ishe mu mu rayu in mun yi aiki da su. Allah ka sa mu dace. Wannan muka karanta dai Allah ka ba mu lada. Abinda mun kai kuren bayani kuma Allah ka shahe shi ga zukatanmu. Allah ka sa Qur'ani mu yi hujja da shi, kashe zama hujja a Akan mu don Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ta gare ka ko hujja akan ka. Abinda yake hujja gare ka, kai in kai aiki da shi, to ranar alƙiyama Annabi ya ce shi zai zo ya ce Allah a bani ceton wani, saboda ya hana idanu ne kwana, ya hana komi saboda karatu na, Allah a bani ceto ne. Wasu surorin ma za su zo anda ka hilake mu ce Allah a ba mu ceton wani, sai Allah shi ba da ceton gari. Allah ka sa cikin wanda Qur'ani ka ceto. To inda ya ce kuma awo alaika, to shi ko idan baka yi aiki da shi ba, ka mai shi kawai kamar jarida, a azan Allah. Yadda wasu musulmi sun ka taki Qur'ani kamar jarida, ko ina suna aje shi ba ta sun girmama shi ba, ba su ɗauki karatu ne da muhimmanci ba. To Allah ka ba mu ikon aiki da abin da a ciki. To magana mu ta kusan ta ƙarshe, kamar da muka shara da abokin aiki na Liman Murtala, shine akwai buƙatar mu ɗan ƙara tunatar da junanmu game da zakatul fiɗir. Ita aka ce mazakakkono. Alhamdulillahi, abinda ka samu na mancewa saboda shekara-shekara aka yi. To duk abu da aka yi shekara to ana mancewa. Shi yasa aka ko wajen sallar idi ko shafi sai zama na kamar sabo, tun da shekara-shekara na. To dama cikin musulunci akwai ibada daga shekara sai shekara, kamar shi azumin ga shekara-shekara na muka ko kamar aikin hajji shekara-shekara na. To kamar yadda zakka shekara-shekara, to shi yasa sai mu mance da. To ita ma ga zakka da hidda kai, zakka kono tana cikin abubuwan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya farlanta mana. To shine aka ce nan, waton hukuncin ta dai sunna ta wajiba ala ayanil musulmi, akan dukkanin musulmi wanda suke dai watan baligai ne. To ita wannan zakatul fitr ɗin nan to wajibi na ga su musulmi, saboda hadisin dan Umar, Allah ya kara mai yarda, ce faradar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakai da kai, zakar kono, min Ramadan, wato cikin watan Ramadan, sa'an min tamrin. To wanga shi asa'i, wanga shi aka ce masa'i, an gane ko? Shi asa'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don Madina ne sawo shi, shi asa'in manzon Allah. Don wanda gani wanda ba na Madina na ba, to samfur na ka gane shi, yaro ƙarami bai yi mai saboda nauyi ne. To ɗaya da shi, shi asa'i. To shine na dabino, don su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi an mahiyan abincin su. Sai in ka zo ai kana gani, in ka zo musamman an ka ce ma Madina, za ka ga kalar dabino. An taɓa kai mu wani inda aka ɗebo shi, kalar dabino ya yi 20 ko da suna ne. Kusan su sai ga mutum ya ci abinci, ya yi kalaci da dabino ya kwanci ne, ya yi sau da dabino ya kwanci ne, don ba kala guda ta ba. Kana aika cewa kala, an jima sai ka ci wata kala bai gundurarka. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ya ambaci sa'i na dabino. Wanga kenan, in kana da hali to sai ka yasuwa da shi. Aw sa'an min sha'ir, shi ma sha'ir nau'i na abincin ƙasar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu. To za a hidda wanga sa'i alal abdi wal hur. Wancan lokacin da aka bauta, in kana da ba ƙarƙashin ka za ka hissan mai. Duk dai wani da kai ma hidima wanda a ƙarƙashin ka za ka hissan mishi. Wal hur, da wanda a ɗa, wal zakar wal unsa, mace da namiji duka, was sagir wal kabir min al muslimi. Shi ga Malikiya suka ce ana son wato mutum shi hissuwa kame a tahi idi. Sun ka ce abin da ake kima haka nan, in an haihi mutum cikin daren nan, ko ɗa ko ɗaya ko mace ko namiji dai, yana cikin wanda za ka hissan ma. In kuma ya mutu kame a tahi idi, kuma dai ya kai lokacin da za a hissan mishi. To don haka dai ana hida wannan sa'in. To wannan yana cikin zamanta hukuncinta. Sai hikimar hisheta. Malamai suka ce daga cikin hikimar hisheta, annaha tudahhiru nafsus sa'ib, ita tana tsalkake ran mai azumi, mimma yakunu qada Allaqa biha min atharin lagawi, don abin da rayuwar mutum tara ta da shi na zunubai, warrafasa da aikata aikin sabon Allah ko a ce alfasha, zina. Kama annaha tugunil fuqara wal masakin anis su'al, kamar yadda yake ba da ita zakka kono ɗin nan shina zama wadatarsuwa ga talakawa da matalauta daga zuwa roƙo yau mal'id. Faqad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad qala ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah shi da shi cewa farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, annabi ya faranta zakka da kai abin nan duhuratan lisa'im, wato duk da zan tsalkakewa ga wanda ya azumi, min lagawi war rafasi, wato abubuwan da mutum ya aikata na lagawi kamar maganganu waɗanda ba su kamata ba, musamman masu zama irin majalisa haka. Zai haga akwai majalisa da aka zuwa shan inuwa, amma haɗi banza haɗi yohi, kuma ana azumi, to yana rage daraja lada azumi. To hidda konon to shi na cikin abin da za a sa wannan lada a ruhe ma inda kai ba daidai ba. Du'umatan lil masakin, kuma za ta zama ciyarsuwa ga matalauta. Shi yasa cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku wadatar da su daga roƙo cikin wannan yini. Bai kamata a ga ana bara bara na iya gaskiya, amma su mabaratan mu abin ya sun mai sai sana'a da bai kuɗi. Za ka ga ma ranar idi da sun kai bara, amma gaskiya bai kamata a ce ai bara irin ranar idi ba, don irin wa sadaka da an ka ce a basuwa to tana taimaka wa matalauta ga abin ga su abin ga su yi roƙo. Wannan yana cikin dai hikimar hisheta. Yanzu in ka diba mahi yawan mu a ce misali ko muna da ikon ya hidda sa'i guda na shinkafa ka ba matalauci, kaga duk dai mutum da yan mata ta ka bashi ɗaya da wanga yana isa su ci dai zo ka ci guda ko to balle kila ka haɗa na mutum biyar ka bashi, ai kaga sai ya kwanaki yana ɗan cin abinci. Ta kuma an hisan shi yasa su Malikiya suka ce an hisan a hissuwa ga abin da ya shahi wato kutu ahlul balad, abincin da mutanen garin sun ka hici. An hisan mutum ya hissuwa ga abincin da an ka hici, sai mu ga wani abinci an ka hici sai mu kwatanta mu gani. In dai kana da hali, sai in baka da hali sai ka dawo ga na ƙasa da shi. To wannan yana daga cikin hikimar fitar da ita zakka da kai. Sai gwargwadon abin da aka hissuwa, watan miƙidaru zakatul fitr sa'a, sa'i ɗaya ne. To wasa'u arba'atu amdadin, shi wanga sa'i shi aka ce ma arba'atu amdad. Ka ga mudu nan, shi ma ga shi an mudun nabi, kana cewa mudun nabi ko mudun nabi, to wanga shi an mudun nabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma daga Madina so shi da shekara kusan 20 sun ka wuce. To wanga shi an mudu huɗu da shi, to shi an sa'i guda huɗu da wanga. In babu sa'i sai ka yi hani da wanga, kowane mutum a hisan mai huɗu da wanga, to shi an sa'i guda. In kuma akwai wanga da an hisuwa an ka ci koto an ka zube, to an cika mutum guda. Sannan ba a cikon ruwa, wai in ka ci ko kai haka shahi, wannan bid'a ta kenan, ka riƙe abin da ka ba Allah. In dai ka ciko shi to ka zuba shi da ka ciko shi. Amma a ce wai a yi cikon ruwa, in ka cika sai ka shahi, ka shi a cikon ruwa, to wa a shahiya wanda ka ciko shi sai ka, in baka samu sa'i sai ka yi amfani da wannan. Wannan nisfu sa'in ne, wanga biyu da shi shi a sa'i biyu da shi shi a huɗu da wanga, wanga shi a rabi, shi a nisfu sa. To in kai biyu da shi kai sa'i guda, in kai biyu da shi kai mudu huɗu kenan. Don haka duk wanda a kusa gare ka wanda ka samu, ana son dai ka sanya da za ka aikatawa da shi saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine aka ce za a ba da ɗaya da shi. Wa tukhraju min galibi quta ahlil balad, shi ma mai Minhaj Muslim ya kawo, ana fitarsuwa daga mahi rinjayen abincin da mutanen gari sun kahici. Ana iya hissa alkama ko sha'ir ko dabino, au urzan ko shinkafa, au zabiban, au ikitan ko ciku. Da kauli Abi Sa'id radiyallahu anhu ya ce kunna idza kana fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama nukhriju zakatal fitr an kulli sagirin wa kabirin Hurrin aw mamlukin sa'an min da'amin. To nan wajen sa'an min da'amin ɗin ga ami, to da adawa ta shigo ciki, gero ya shigo ciki, tunda hadisi ya to da cewa sa'an min da'amin. An gane ko? Kowane irin abinci wanda mutane ka ci, har da ciku. Ciku an ce wani kamar can inda Hillani suka yi dabbobi in suna rugga, to za a taci nono, in an ka shirya madara ta zama nono, sai a zo a dafa nonon. In an ka dafa shi sai ya daskare, sai a mammace shi, a shanya shi ga rana. In ya bushe ana ɗeba ana abinci da shi. To ana hisuwa da shi, shi abincinsu ko shi a gari sai hisuwa ba komai. An gane ko? Wato a dai wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayani na gaba kuma, la tukhruja min ghairi da'amin, ba a hitarsuwa in ba ga abinci ba. Alwajibu an tukhruja zakatul fitr min anwa'i da'am, abinda an wajibi a hishe ta daga nau'ukan abinci. Wala yu'dalu anhu ila nuqudi, ba a karkacewa a tai a hidda kuɗi. An gane ko? Iz lam yasbutu anna nabi sallallahu alaihi wasallama akhraja badalaha nuqudan, domin ba an so ga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi musanyar hidda zakatul fitr da kuɗi ba. Yanzu kamar misali a ɗauki wanga sa'in a ce kila don tiya ta shi girma, tiya ta shi girma, kai girman tiya ba. To sai ka ce kai kila yaro biyar gare ka, a baka tiya 5, a faɗa ma kuɗin tiya 5, sai a ce ma to ai kuɗin tiya 5 in na shinkafa na 2,000, dubu yake da 200 misali, sai ka ce to ga 6,000 ka ba wani kuɗin mutum. To ba a haka nan, ba a hisuwa da kuɗi. Shi dai abincin nan da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, to shi aka yi, sannan kai koyi da annabi. Shi yasa Saudiya suna wata hikima, don mun sha mai sallar fiɗir can. To su Saudiya in ka zo da kanin da'a kamar shagon abinci kamar wanga, akwai buhu wanda yake iyaka ta sa'i guda, akwai mai sa'i 2, akwai mai sa'i 5. Sai ka ce to kila rabe za ka sama, sai ka ce a baka wanda an na sa'i 5, ga hana an rubuta ma, sai ka ɗauko ɗaya sa'i 5 na sai ka bada za ka ba shi ke sai ka ce ka. An gane ko? Ko ka ba mai shago ka ce to ga kuɗi na abin sa'i 5, in wani ya to a bashi, shi kenan. Kai dai ka yi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba a hidda kuɗi. To sai lokacin hisheta, tajibu zakatul fitri bi hululi lailatul eid, ana fitar da ita tana wajaba lokacin da daren idi ya taho. Wa awqatu ikhrajaha, lokutan hisheta, waqatu jawazin, lokacin da ya halatta a hisheta. Wa huwa ikhrajuha qabla yawmil eid bi yawmayn ay bi yawmin aw yawmayn, li fi'l ibn umara zalika. Wato kana iya kame yini biyu ka fishe ta ko yini guda. Kamar misali yau muna 26 ko gobe da bakwai wanda Allah gwada mu ko jima'a 28 ko, to kaga tun irin kamar 29 ga wata ko 28 ga wata kame yini biyu a idi duk ya halatta in kana da hali. To kaga in ka bashi ta ga bukaci ya san shi shirin abinci ne kamin lokaci ko. To da dai bakin 28 har 29 har kamin a ta idi duk, to lokacin hisheta ne. An ce saboda hadisin dan Umar ya rawaito shi, dan Umar sahabin manzon Allah sallallahu haka nan ya kai. An gane ko? To kai ma babu lahi in kai haka nan, ka hishe ta gabanin yini biyu a idi ko kuma yini guda kamin dai a ta idi. In dai mutum ya hishe ta, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya hishe ta wannan lokacin, ma addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula muqabbala. Duk wanda ya bada ita kamin a ta idi, to sadaka ta karɓaɓɓa. Amma wanda sai da an kada idi ya bashe ta, annabi ya ce ita kan sadaka ta kamar sauran sadakoki. Amma in ka bashe ta kamin a ta idi, kila kwanan gabi ko kwana ashe ko kuma yini guda kamin a ta, ko kuma ranar idi din, to kowace ƙwara guda fa kana da lada 10 zuwa 700 ga kowace ƙwara guda. To shi amfanin hishe ta da wuri. An gane ko?
To wannan yana da cikin hikimomi na hishe ta. To sai wa za a ba ita? Ana bashe ta ita ga duk waɗanda aka ba zakka, amma dai waɗanda sun kai ƙarhin a ba su ne fuqara'u da masaki, su an ka yi son a ba. Don haka in aka ce ka san ko can gaba da zakka, ai su Allah fara faɗi ko inna masadaqatu lil fuqara'i, sannan Allah ce wal masaki. Don haka su a gaba gaba. To don haka kuma yana halatta an tadfa'ul mar'atul ganiya zakataha li zawjihal faqir. Mace wadda adda hali, to ya halatta ta ba mijinta zakka hidda kai wanda a talaka, amma shi bai bata, amma ita tana bashi. An gane ko? Kamar misali wanda a junior ga mata ta senior ta, kaga ta hi shi abin ga tsarin yan boko. Kila ita ta darakta ta, kai kuma malamin firamare kake, sai ta hisu za ta baka, sai ka sarrafa babu, amma kai baka bata. An gane ko? Ya halatta mace in tana da wadata ta ba mijinta. To haka nan kuma watan ya halatta duk gidanka in ka hissuwa, kuma yanzu a ciki gidan darakta yana da yara 10, mata biyu misali, to duk in hissuwa yana iya ba mutum guda, ka ba mutum guda duk gaba ɗaya ba komi. Kuma kana iya ka rarraba ka ba kowa sa'i guda, kowa ka ba shi sa'i guda. Don haka kana iya ka ba su hadin kule ka ba mutum guda, kuma ka rarraba ka ba mutane, duk wanda ka yi sadaka ta yi, ya halatta. To sannan tana faɗuwa ita zakatul fiɗir amma la yamliku quta yawmihi. Duk wanda bai mallaki abincin yini ne ba, to ta faɗi gare shi. An gane ko? Tunda Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Misali yanzu za ka ga wasu ma'aikata musamman ƙanana, ko sai ka ga har sallah ta to ko abincin sallah ba su da, kuma an ci bashi ya yi oba can baya, babu kuma abin yanzu, ko ba ba su albashi ba, to ina zai nashi samu? To kaga wannan ta haɗe gare. Wani kuma bai da ma aikin yi, kila ya yi ritaya an hana shi haƙƙi ne, bai ga fansho ne, bai ga gratuity, ko bai da wata rayuwa. Za ka gidan ga kashe wata rayuwa. To kaga irin wannan bai ta faɗi gare shi. Duk wanda dai bai da hali dai ta faɗi gare shi. Dai ana son wanda adda hali, to shi wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai suna ba da wani tsoro don mutane su ɗauke ta da muhimmanci, kuma lalle haka ne, cewa duk wanda adda halin hishe ta bai hishe ta ba, to azumi ne ana hangen ɗin azumi ne bai sama bai ƙasa. Kan gane ku? Sai ya hishe ta. To wannan ana yi tahziri don mutum ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku dibi irin halin da su annabi suke ciki na abin ga, amma ba taɓa shekara ta 9 yana azumi rayuwa ta yi na wajibi, amma wannan zakka ba taɓa haɗuwa ga manzon Allah ba, shi na fitar da. To ina ga mu namu lokaci gwargwado dai, alhamdulillah. Wato mu yanzu abin da ya sha mana kai, ba mu da wadar zuci. Wai shikenan kai in baka samu kai haje haje ba, ka gina gida wanda aka gani a ce gida na, kai baka da abin kawai. Allah ya muna ni'ima wada muna. Allah da ya tsarin duniya gaba ya ce duk azan abu guda ba, ya hiyanta su da su ga arzikin da Allah ya kawo, kuma kowa da ya raba ya bashi. Amma sai ga kowa yana cewa shi bai da, bai da, bai da ba. Har da ibada sai mu to abin da muka samu lahirar mu sai mu kama Allah kuka, kuma Allah san abin da ya ba mu. Saboda haka duk irin halin da muke ciki, to ibadodin mu ba rena su, muna ɗauka ba mu iyawa. Na ita ka zakka, duk wanda adda hali to ya fitar da ita gwargwadon iyawa ta yi. Sannan kuma bai halatta a ɗauke ta daga wani wuri, daga wani gari zuwa wani gari. Wannan ba a yi shi ba zamanin manzon Allah sallallahu. Kamar misali kana nan Sokoto, sai ka ɗauke ta ka kai irin Dange ko Lamba Tureta. To duk nan garin gaba talaka, ba a yi haka nan ba. Nan dai makwabtanka da a kusa gare ka da sauran mabukata su an ka ce ka ba, ba a ce a ɗauke ta da nan, bai halatta ka ɗauke ta da nan ka kai ta nesa. An gane ko? Ba a ga an yi haka nan ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yawa musulmi, wannan dai a taƙaice insha Allah abin da ya shahi wagga ibada da muka fuskanta, Allah ta'ala ba mu ikon aikata ta, kuma Allah ba mu abin aikata ta, kuma Allah sa mu yi ta daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. Allah ka ba mu ladar da aka ba duk wanda ya yi wannan.
To daga ƙarshe muna mika godiyanmu ga duk waɗanda suka ba mu haɗin kai muka gudanar da wanga tafsir daga farko har zuwa yau da muka fatan mu ruhe. Muna godiya ga waɗanda suka halarto da waɗanda sautin muka kai suna sauraren mu, duka muna musu fata alkhairi. Muna fata Allah shi haɗa mu cikin lada, kuma Allah ya sa mu cikin mizanin mu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu ga na baɗi muna raye. Ita gwamnatin jiha da ma'aikatar addini suka ɗauki nauyin su sa mana wannan abu ga Rima Rediyo. Muna ma gwamnatin jiha fata alkhairi, shugabannin wannan gwamnati Allah ya sa mu rayuwarsu albarka, kuma Allah ka ba su ikon aikata abin da ke daidai na, kuma Allah ka aza su ga daidai, kuma Allah ka sa cikin mizani. Muna addu'a ƙasar mu Allah ka ba ta zaman lafiya. Waɗanga fitintinu Allah ka yaye mana su, kamar san mana zaman mana lafiya da wadatuwa da ƙaruwar tattalin arziki. Zan tsaya nan, zan ba liman in akwai wani bayani ya ƙara, in kuma babu sai shi mana addu'a. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكرمك الله، تفضل.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا إله الأولين والآخرين. Allah muna roƙonka wannan karatu da aka karantar da mu, Allah subhanahu wata'ala ka sanya wannan aiki cikin mizan hasanat namu, da mu da malaman da suka karantar da mu da kuma mu masu saurari, Allah subhanahu wata'ala ka sanya shi cikin mizan hasanat namu. Allah muna roƙonka ka taimake mu, ka biya buƙatocinmu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka yi musu rahama, waɗanda muke tare da su ka ba mu cikawa da imani. Allah muna roƙonka fitintunun da ke damun wannan ƙasa tamu da waɗannan garuruwa namu, Allah ka yi muna maganinsu. Waɗanda suke taimakawa wajen ganin cewa an samu tsaro, zaman lafiya a cikin wannan ƙasa, Allah ka san su, Allah ka taimake su, Allah ka biya buƙatocinsu, ka ɗaga darajojinsu ya rabbal alamin. Waɗanda kuma ba su so ayyukan nan su ci gaba na samar da tsaro, Allah subhanahu wa ta'ala ka san su, Allah ka yi muna maganin su, Allah ka yi muna maganin su. Bayan ka waɗanda a can hannun waɗannan 'yan ta'adda maɓannata, Allah subhanahu wa ta'ala ka san su, Allah ka taimake su ya rabbal alamin. Waɗannan da ke hannunsu suna azabtar da su, Allah ka kuɓutar da su, su dawo cikin iyalansu lafiya. Allah muna roƙonka wa'annan ayyuka da muke yi na hidima ga addininka, Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓa muna su, ka sanya su cikin mizan hasanat namu. Allah ka tsare mu da fitinar rayuwa. Allah ka tsare mu da fitinar rayuwa. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'ar mu, ka shiryar da al'umman musulmi ya rabbal alamin. Muna da buƙatoci daban-daban a wurinka ya rabbal alamin, ka taimake mu, ka biya buƙatocinmu na alkhairi, ka yassare muna al'amuranmu ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ba mu cikawa da imani. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Allah subhanahu wataala ka sanya aljanna makomanmu. Bayin ka waɗanda suke taimakawa wajen ci gaban addini a cikin wannan masallaci da sauran masallatai, ya rabbal alamin ka san su, Allah ka taimake su, ka biya bukatocin su na alkhairi. Allah ka ƙarfafa su ya rabbal alamin, ka sanya mu dukiyar su albarka. Allah muna roƙonka duk inda masu taimakon addini suke, ya rabbal alamin ka ƙarfafa su, ka ɗaga darajar su ya rabbal alamin. Wayanda suke toshe hanya ta ci gaban addini, Allah ka san su, Allah ka yi maganin su, Allah ka yi maganin su ya zal jalali wal ikram. Allah muna roƙonka bayan ka wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya daga cikin mu ya rabbal alamin. Wanda adda lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙara muna ya rabbal alamin. Malamanmu da suke hidima wajen taimakawa wajen karantar da mu da shiryar da mu akan hanyoyi na alkhairi, ya rabbal alamin ka saka musu da alkhairi, Ka biya bukatocinsu na alkhairi ya rabbal alamina, ka taimake su duk abin da yake damuwarsu Allah ka yaye musu. Wa'inda suka rasu daga cikinsu, ya rabbal alamina, Allah muna roƙon ka gafarta musu, ka yafe musu, ya zal jalali wal ikram. Allah muna roƙonka wa'innan shagabanni namu da muke tare da su, tun daga shagabanni na addini da shugabanni na mulki, Allah kai musu jagora. Allah kai musu jagora ya rabbal alamin. Allah kai musu jagora, ka aza su bisa ga abin da zai amfane mu, ya amfane su, ya amfani al'ummar musulmi baki ɗaya rabbal alamin. Allah ka taimake su da dubarorin da za su kawo zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ya rabbal alamina. Allah muna roƙonka ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya Ubangijinmu, ya zal jalal ikram, Allah ka ji tausayin mu, ka kawo muna fitina wannan ƙasa ya rabbal alamin. Allah ka kawo muna da ita. Wannan canji da muka fuskanta na shugabanci a cikin wannan ƙasa shekarar nan, ya rabbal alamin, kai muna zaɓi na ƙwarai. Allah kai muna zaɓi na ƙwarai, ka zaɓan muna masu tausayin mu, masu tsoron ka ya zal jalal ikram. Allah kakka jarrabe mu da waɗanda za su cutar da rayuwarmu ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka duk wanda ke da zuciya ta alkhairi da neman ya taimaki al'umma, yana tausayin al'umma, Allah ka bashi. Wanda kuma bai da wannan niyya, ya rabbal alamin, ka san su ya rabbal alamin. Allah ka canza musu manufarsu ya rabbal alamin. Ka sanya manufa ta alkhairi ga waɗanda za ka hannunta ma ƙasarmu ya rabbal alamin. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. 'Yan uwa waɗanda suke hidima ga wannan, musamman 'yan midiya, mutanen Rima Rediyo, ya rabbal alamina, muna roƙonka ka ɗaukaka darajarsu. Suna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen yaɗa wannan karatu har ƙasashe, garuruwa da yawa ana bugo muna waya cewa ana sauraron karatunmu. Ya rabbal alamin, ka ɗaukaka darajarsu, ka biya buƙatocinsu na alkhairi, tun daga manajansu da sauran ma'aikatansu ya rabbal alamina. Bawan Allah nan da yake ƙoƙari, Malam Shaiba, Allah subhanahu ta'ala ka taimake shi, ka yi albarka ga zuri'ar shi ya rabbal alamina, ka bashi duk abin da yake buƙata na alkhairi, ka biya bukatocinsu na alkhairi ya rabbal alamin. Allah ka taimake su ya rabbal alamin. Allah muna roƙon ka karɓa muna wa'annan ibadoji, ka karɓa muna addu'o'in mu ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mu karanta Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.